Bar sha'awarka saboda tarbiyyar 'ya'yanka. To, maganar da nake so in gina muku a nan ita ce, idan ka waye gari kana da 'ya'ya, ka fi ba da muhimmanci akan tarbiyyar 'ya'yan nan fiye da ƙaro mata. Domin wani yana nan da 'ya'ya sun kai 30, amma kuma sai gan shi a dogon layi yana taɗi da wata budurwa wadda bata kai ƙanwar 'yar shi ta fari ba. Zai ƙaro aure. Abin da yake wajibi a kanka shine kula da tarbiyyar 'ya'yan nan. Don ga Jabiru ya ba da muhimmancin tarbiyyar ƙannan shi 'yan mata fiye da son zuciyar shi. Duk saurayi yana so ya auri budurwa, amma sai ga cewa in ya auri budurwan nan, waccan amanar da uban shi ya bar mishi za ta rikice. Yo, yanzu ba wani ne ya bar maka amana ba, 'ya'yanka ne. Amma sai ka je ka yi aure, sai ka tare tare da ainihin matanka, tare da amaryarka, 'ya'yanka kuma tarbiyyarsu ta lalace, ba abin da ya shafe ka. Abu na ɗaya da nake so ku lura da shi kenan kafin mu tashi wurin wa'azin nan. Don haka duk wanda yake da 'ya'ya, ko ɗa ko 'ya, ka ba da muhimmancin tarbiyyar 'ya'yan nan fiye da ƙaro aure. Domin an yi mana fassara ta kuskure, an ce Annabi ya ce ku yi aure ku haihu, ku yi aure ku haihu. Wannan hadisin da kamata ya tsaya a bincike me yake nufi. Shin Annabi so yake a haihu, a haifi 'ya'yan da yake kai kanka baka alfahari da su, balle shi alfahari da su? Ka haifi 'ya'ya 30, babu ƙwaya ɗaya da iya karatun Alkur'ani, ba wanda ya iya sana'a, ba ɗan boko, ba ɗan Arabiya ciki, duk 'yan iska ne. Wannan mai satan mazurai, wannan mai satan bunsurai, wannan mai shan shalisho, wannan mai tara 'yan mata, wannan mai kaza, wannan mai kaza. Kai kanka ka duba, kana alfahari da 'ya'yan nan? A'a. Yau sai Annabi ne dan an je ranar kiyama zai alfahari da waɗannan 'yan iska? Annabi zai alfahari da 'ya'ya ne irin 'ya'yan nan jikokin Ummu Sulaimin da Anas ya ce ta haifi ɗa, ta san aka sanya wa ɗan Abdullahi. Wannan ɗan da ya tashi sai da ya haifi 'ya'ya tara, dukkansu sun haddace Alkur'ani. To irin waɗannan 'ya'yan Annabi yake alfahari da su. Jama'a, tarbiyya ta yi tsauri a yanzu saboda yadda tattalin ƙasa Yahudawa suka haɗa kai da manyan banza suka takura shi. Idan yanzu ka ga cewa a halin da kake ba shakka kana buƙatar ka ƙara aure, yau amma ka ƙara auren nan ba buƙatar dare ɗaya ba ce, amma 'ya'yanka da zaka tozartar fa, to ka fifita tarbiyyar 'ya'yanka a bisa matsalar aure. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, hadisin sahabiya Ummu Sulaimin, Ummu Salama. Hadisin ta ya zo cikin Bukhari. Annabi ya aiko yana santa sa'ad da mijinta aka kashe shi, mijinta ya rasu, afwan, mijinta ya yi hijira zuwa ƙasar Habasha, hijira farko, hijira ta biyu zuwa Madina, ya kwanta rashin lafiya sai ya rasu. Ta fashe da kuka, ta ce ta yi asarar da yake tana ga ba za ta sake samun irin wannan ba. Annabi ya ce a'a, ta rinka cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Allah ka sauya min musibar nan ta haka, kamun abin da ya fita alheri. Ta ce sai ta yin wannan addu'a, tana gama ta kaba, Annabi ya aiko yana son ta. Yo, ai babu shakka ta samu canji, daga sahabi ta koma kan Annabi. Ya wannan ta gama haɗawa. To amma sai ta ce tana da matsaloli guda uku. Matsalar farko, ta ce ita tana da kishi, Annabi kuma yana da mata. Matsala ta biyu, ta ce ita tana da 'ya'yanta guda biyu agololi, da Zainab da Umar, hadisin da nake mana ishara ɗazu, da Zainab da Umar. Ba za ta bar 'ya'yanta a wani gida ta taho aure wani gida 'ya'yanta su lalace ba. Mahallin shahid kenan. Yanzu ta fifita tarbiyyar 'ya'yanta akan me? Akan aure. Amma ba ta da buƙata auren, tana buƙata don da sauran ƙarfinta. Ta ce mas'alarta ta uku ita ce ita ta tsufa, ita ba yarinya ba ce. To da yake Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana maganin masailu duk baki ɗaya da izinin Allah, sai ce mas'alar ki ta farko ta kishi, yo kishi ba cutar zuci ba ce kawai, za a roƙan miki Allah, Allah ya yaye miki. Yanzu haka kai ma kana da fitinanniyar mata mai kishin tsiya, akwati ɗan kit ɗin nan ta ga kasiyo sai ta hau masifa kamar kaza mai kwanci, duk ta rikice maka gidan. Sai ka rinka mata addu'a, ba wai taya ta za ka yi ba, ke kin cika kishin banza, an ce miki aure zan yi, ta buge akwati nan, ta buge sabulu nan, wai saboda ta ga akwati. To me yawa kana da irin wannan, ba tsaya za ka yi kana taya ta kuna bambami a gida ba, sai ka rinka mata addu'a, Allah ya yi miki kishi, Allah ya yi miki kishi. Gashi dai Annabi ya ce zan miki addu'a Allah ya yaye miki kishi, kuma ya mata addu'ar Allah ya karɓa.
Aka ce sai da ta waye gari saboda rashin kishi, har in aka yi rabo sai ta ce bata dinga na Aisha ba, wadda duk wata mata Annabi tana kishi da Aisha saboda an ga yadda yake fifita, yake son Aisha sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko kenan. Abu na biyu, agololi. Annabi ya ce agololinki ki taho tare da su, domin ba ni zan riƙe su ba, Allah zai riƙe su. Abu na uku shine mai ta ce na tsufa. Ya ce kin tsufa, ai dai komai tsufanki na girme ki. Yau Annabi da ya auri Khadija da ta girme shi, to in kuma ya auri wadda ya girma, a ce shekarar ka 50 ka auri yar 45, to tunda kana 25 haka iya auren yar 40, ai babu matsala. Sau da haka ya maganin matsalolinta ya aure ta. To dalilin kawo wannan hadisin na Ummu Salama, gashi ta kawo cewa tana da 'ya'ya guda biyu waɗanda ubansu ya mutu, ba za ta bar su tarbiyyarsu ta lalace ita ta taho aure ba. Don Allah iyaye, ku ji tsoron Allah akan 'ya'yanku. Allah ya kawo mu wani zamani wanda aure yana da albarka 'ya'ya yanzu kusan in ce fiye da da. Sai ka ga yaro ɗan ƙarami da ya yi aure sai ka ji an ce 'ya'yan shi kaza, da ya yi aure sai ka ji an ce 'ya'yan shi kaza. Yau yanzu nan dube ni, ni nan dozin nake da su, ni nan dozin nake da su cif, maza biyar, mata bakwai. Yau wani wurin in ka dube ni na je na sa necktie sai ka ce young man ne, saurayi ne. Aure ne yanzu da an yi sai ga 'ya'ya. To amma wallahi ƙalubalen da ke kanmu shine me? Shine tarbiyya. Wallahi azimi tarbiyyar nan tafi komai wahala. To gaskiyar lamari, in kun san ba kwa iya tarbiyyar 'ya'yan nan, to ku rinka auren mace ɗaya ta haifar maka ƙwaya biyu, ƙwaya uku, a ƙarasa da ƙyar. Amma ka je ka haifo 30 su cika mana anguwa, ba wanda yake boko, ba wanda yake arabiya, ba wanda ya iya faskare. Yau da wanne za mu ji? Kawai yara a haife su a anguwa su zama mana kamar kwaɗi, kamar shazuma mu, su fitine mu, mu rasa yadda za mu yi. Da zaran tayan mota ka ta yi faci, kafin ka je ka dawo wani ya je ya siyar. Ƙyaurenka ya karye, kafin ka kira kafinta wani ya ƙarasa shi ya je ya haɗa, ya je ya cika, ya siyo katon takalmi irin na Amerika. Da wanne za a ji? Me yasa? Saboda yaran sun yawa, ba iya tarbiyyarsu. Amma wallahi idan za mu yi tarbiyyar 'ya'yanmu, wallahi tallahi jama'a, haka ake buƙata. Ka haifa da yawa, ka yi tarbiyyarsu. Amma in dai ba za ka yi tarbiyyarsu ba, to gaskiya wannan hadisi da ake ce maka ka haihu da yawa, to ba da kai yake ba. Gaskiya.